A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Masu kallon mu, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin namu na Sayyida Zahra salamullahi alaiha, a koyi ce ga matan duniya, kai har ga mazan ma. Muna tare da malamar tamu, Malama Hauwa Suleiman. Malama Hauwa Suleiman, a yi wa masu kallo sallama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To masu kallon mu, idan ba ku manta ba, a wancan jalasosin dai da muka gayyato ita malamar tamu Malama Hauwa, tana mana bayani dangane da ita wannan ayat tathir, inda take mana bayani yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna ahalin gidansa a aikace, ba wai a yadda yake faɗa ba, a aikace saka su a cikin wannan bargo yake lissafawa. Akwai Sayyida Fatima da Hassan da Husaini. Idan ba mu manta ba dai, a wannan lokaci a nan muka tsaya a shirinmu wanda ya wuce. To za mu miƙa ki ga masu kallo domin a yi mana bayani yadda za mu fahimta. Bismillah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, habibi ilahil alamin. Abul Qasim Mustafa Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum wa ala ahli baitihi tayyibin tahirin al-ma'sumin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Yau wato muna ko in ce a jalasar da ta gabata dai muna magana ne dangane da yadda manzon Allah ya mana bayanin cewa su wane ne ahalinsa, wanda yake kamar yadda Allah ta'ala ya umarce shi cewa ya nuna wa mutane su wane ne abun koyinsu a bayan shi, wanda yake su ne za su isar da su ga wannan hadafi na halittar tasu ɗin.
Na'am, na'am,
To kamar yadda Allah ta'ala ya umarci manzansa, haka nan manzo shi ma ya isar da wazifarsa.
na'am,
To muna magana ne akan cewa ya manzo ya bayani ga su al'umma ɗin cewa abun koyin su bayansa wane ne su, ko kuma su wane ne su. Muka ji cewa manzon Allah ya mana bayanin su cewa su ne mutane 12, sannan dukansu daga Quraysh ne, wato dukansu Qurayshawa ne. Sannan manzo ya ƙara mana da cewa a duk wanda ya musu biyayya ya yi wa manzon ne biyayya, duk wanda ya saɓa musu ya saɓa wa manzo ne. Sannan duk wanda ya ƙi karɓan ɗaya daga cikinsu a tamkar ya ƙi karɓan manzo ne. Ba ma tamkar ba, manzo ya ma ƙarfafa cewa haƙiƙa ni ya ƙi karɓa, ko kuma ni ya musa, ko kuma ni ya yi inkari.
na'am, na'am,
To wanda yake wannan ya nuna mana matsayinsu cewa su wane ne su, sannan kuma adadinsu su wane ne su. To haka nan kuma manzo bai bar mu haka ba a wani gurare ɗin kuma, kamar lokacin da Allah ta'ala ya yo masa wahayi cewa a dangane da ya nuna matsayin su waɗannan ahali ɗin da kuma a mabiya, ko kuma in ce abun koyi na bayan sa ɗin, yake bayanin su cewa, ko in ce Allah ta'ala yake mana bayanin siffofinsu su wane ne su, wanda kamar ta ɓangare guda ma za mu iya cewa Allah ta'ala yana ƙara tantancewa cewa daga ahalin naka su ga siffofinsu, waɗannan su ne za su iya zama kalifaina wanda za su iya shiryar da halittata saboda isa ga wannan hadafi ɗin. To haka a wannan lokaci da aya ta sauka, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi saboda ya nuna wa mutane cewa su wane ne Allah ta'ala yake nufi da wannan aya da ta sauka ɗin, wanda za su jibanci wannan al'amari ɗin, wato su ne za su kula da addinin Allah, kuma su ne za su zama abun koyi ga mutane bayan manzo, kuma su ne za su jibanci al'amarin al'umma ɗin.
na'am,
Shine manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi lokacin da ayatul tadhir ɗin ta sauka, sai ya zama ya kira Imam Ali da Sayyida Fatima salamullahi alaiha da Imam Hassan da Imam Hussein alaihi salam, sai da shi manzo ɗin su biyar kenan, sai ya zama ya rufe su da mayafinsa, wanda yake kamar yadda muka ce lokacin, ko in ce kamar yadda Al'amarin ya zo mana mu ma yauwa kamar yadda ruwaya ta kawo mana da kuma malaman tafsiri suka mana bayani dangane da abin da ya faru yauwa lokacin da aya ɗin ta sauka, shine cewa bayan manzo, lokacin da manzo ya haɗa su su huɗu da shi na biyar ɗin, lokacin ma shi mala'ikan bai tafi ba da ya kawo wahayi ɗin.
na'am, Kuma ruwaya ta na'am. Na'am. Ita wannan ayar, na'am. Na'am.
To a wannan lokaci ɗin ne shine manzon Allah bayan ya haɗa su ya musu addu'a. Wanne ne menene addu'ar da ya musu? Shine yake cewa Allahumma inna ha'ula'i ahla baiti. Sai yake cewa fadhhab anhum rijsa wa dahhirhum tathira. Wanda yake in muka duba a baya da Allah ta'ala ya yi bayani a manzo ɗin cewa gashi waɗannan su ne masu siffofi ɗin nan, ma iya cewa masu isma, saboda in muka duba da Allah ta'ala yake cewa ya tsarkake su tsarkakewa daga dukkanin datti, ba wai ana nufin datti na ƙazanta na fili haka, wato irin na kaman ko daudar da za mu ganta.
Na'am. Datti dai na zunubi ko?
Yawwa, datti na abin da ya shafi ma'anawiya, wato duk wani abin da yake yawwa da zai hana mutum isa ga Allah ta'ala, ko kuma duk wani abu na saɓo kamar yadda muka ce daidai da ƙwayar zarra, ko mu ce daidai da yawwa, yawwa, ahan, yawwa, ba ma saɓo ba, na kuskure ma.
Na'am. Na saɓo. Na'am. Ko da tunani na sakan ɗaya ba zai iya zuwa musu ba. Na'am. Su aikata shi. Na'am.
Yawwa, bare kuma a ce gaje su je ga aiki, wato kamar wannan ta nan ake nufi kenan. Allah ta'ala ya ce ya tsarkake su kenan, su ma'asumai ne daga dukkanin wani saɓo, kuskure, mantuwa da duk wani abu da zai kawo naƙaso wajen isar da wannan hadafi da Allah ta'ala yake so ya isar, wato wannan shiryar da al'umma zuwa ga su isa ga wannan hadafin halittar tasu na bauta. Allah ta'ala ya tsarkake su.
Na'am.
To saboda haka manzon Allah sai ya so ya nuna wa al'umma cewa to su wane ne wanda za su jibanci al'amarin nan, wanda Allah ta'ala ya saukar da aya ɗin, shine ya kira su a aikace, ya haɗa su, sannan kuma ya ƙara musu addu'a. Kamar yadda aya ɗin ta zo ta Allah ya tsarkake su sannan kuma ya ƙara musu addu'a, Allah ka tsarkake su tsarkakewa.
Na'am.
To ashe in muka duba za mu ga abin a fili yake ba a duhu ba. Sannan ta yi wani ya ce to ai a can an ce 12, nan kuma an ce gashi manzo mutum huɗu ya kira. To idan muka duba za mu ga yawwa ya al'amarin yake.
To yaya abin yake? Na'am.
To za mu ga kamar yadda muka ce ai dama manzo da yanayiyyuka mabambanta da dalilai mabambanta a yanayin yadda ya bayani ɗin da nau'i mabambanta, wato wannan dalilai ɗin suka sa da irin yayi wannan bayani a ko'ina mabambanta, wanda yake kuma in muka bibiyi al'amari ɗin to za mu ga cewa abin zai fitar mana a fili. Kamar yadda muka ji wannan ruwayoyi guda biyu, wanda can manzo kawai ya ce su 12 ne ya faɗa mana adadinsu, sannan kuma ya gaya mana siffofinsu.
Na'am. Na'am.
To a wani guri kuma sai manzo ya ambata mana cewa na farkonsu su ne shine wane, na ƙarshen su shine wane.
Shine wane. Na'am.
A wani guri kuma sai manzo ya ƙara fitar da abin duka, ya ce yawwa sunansu na'am ɗaya bayan ɗaya har zuwa 12n nan.
Ya kira sunansu ɗaya bayan ɗaya. Na'am.
To saboda haka kaga ashe a nan ba za a iya samun rauni ko kuma in ce matsala akan cewa saboda nan huɗu nan ya ce 12 ba. Sannan ta wata mahanga daban, a wannan lokaci da aya ta sauka, su wa'annan an halicce su a wannan duniya ɗin. Wato suna nan lokacin sai da Fatima tana raye tare da manzo, Imam Ali yana tare da manzo a raye a wannan duniya ɗin, Imam Hassan da Imam Hussein lokacin suna rayuwa, suna wannan duniya ɗin.
Na'am.
Amma su kuma sauran takwas ɗin fa sai da bayan manzo ya rasu ne sannan suka zo wannan duniya ɗin.
Sannan suka biyo. Na'am.
To saboda haka kaga kenan a can manzo ya bayyana mana cewa ba kawai wa'annan huɗun ba ne, saboda wannan huɗun yanzu su ne suke tare da mutane. To sai manzo ya wannan ya nuna mutane su ne ahali ɗin.
Na'am.
A can kuma da ya mana bayani to ba kawai su kaɗai ba ne, bayan su ɗin zamani bayan zamani, zamanin wannan in ya kauce wannan zai zo har zuwa gashi na ƙarshe.
Na'am.
To ashe in muka gani manzo a nan ya cika a wazifarsa, ya isar da saƙonsa kamar yadda Allah ta'ala ya umarce shi da ya isar.
Na'am.
Yawwa, to idan muka duba za mu ga duk da wannan bayanai da muka ji da bahasosi da muka ji kamar yadda malamai suka mana bahasi kuma addininmu ya kawo mana malamai suka bayyana, to za mu ga Yanzu za mu iso, ko kuma in ce yanzu ne fato in za mu shigo ga kan shi taken shirin namu. In muka duba su waɗannan da aka ce su 12 ne, ko?
Na'am.
Wanda yake lokacin da manzo ya irgo su ba Sayyida Fatima a ciki. Na farkon su Imam Ali, na bayan su Imam Hassan, na biyu, na uku Imam Hussein, na huɗu Imam Hassan al-Mujtaba, na 12 Imam Mahdi.
Har izuwa na ƙarshe. Na'am.
To kaga a wannan jerin hadisin ma ba a ambato Sayyida Fatima ba. Amma kuma da aka zo a nan Ahlul Baiti, a Sayyida Fatima tana ciki.
Na'am.
To me ake so a fitar mana a nan shine za mu ga cewa ita Sayyida Fatima salamullahi alaiha ita ce uwa ta waɗannan imamai 11. Wanda yake shi kuma Imam Ali awwaluhum Ali bin Abi Talib alaihi salam da manzo ya ce mana shine uba na waɗannan imamai 11.
Imamai 11, na'am.
Yawwa. To ashe in muka duba yawwa.
Tsarki da tsarki sun haɗu.
Aha.
To dole ko a sami 'ya'ya masu tsarki kuma wanda za su kasance kalifofi ko kuma mu ce abun koyi ga gare mu.
Yawwa. Na'am.
Na'am.
Sosai. To sannan kuma za mu ga cewa shi Imam Ali uba ne ga su waɗannan, ko in ce mahaifi ne ga waɗannan limaman shari'a 11, amma ita kuma Sayyida Fatima waɗannan 11 duk daga gare ta ita ma suka zo.
Na'am. Na'am.
To ashe a nan ne fa za mu zo ga cewa to ita Sayyida Zahra salamullahi alaiha wadda yake daga tsatsanta waɗannan limaman shari'a guda 11 suka zo. Sannan kuma su ne wanda Allah Ta'ala ya zaɓe su, ya ayyana su, ya nasabta su ga al'umma cewa su ne za su shiryar da halittunsa, wato za su shiryar da mutane zuwa ga tafarkin da Allah Ta'ala yake so, har ya zama sun isa ga wannan sa'ada ta duniya da lahira, sun isa ga wannan hadafin halitta wato bauta.
Da lahira.
To ashe Sayyida Fatima wane irin matsayi take da shi, wanda yake manzo ya ce duk wanda ya musa mutum ɗaya daga cikin, ko kuma khalifa ɗaya daga cikin waɗannan khalifofi ɗin, ni ya musa.
Na'am. Kalifofin to kamar ya misalta shi.
To Sayyida Fatima ita kuma daga tsatsanta, daga gare ta ne waɗannan 11 suka zo.
To malama, za mu je hutun rabin lokaci kafin ki bayyana mana ita matsayin Sayyida Fatima salamullahi alaiha. Za mu je hutun rabin lokaci, idan mun dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Masu kallon mu, ku kasance tare da mu, za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci inda muke tare da malama tamu, Malama Hauwa Suleiman, take mana bayani dangane da abun koyin mu bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Zan miƙa ta zuwa gare ta domin ta ci mana gaba daga inda ta tsaya, a inda ta fara taɓo mana shi kansa taken shirin namu. Sayyida Zahra salamullahi alaiha ita ce abar koyin mu a ga mu matan duniya baki ɗaya, kai har ma ga mazan gaba ɗaya. To malama, kin taɓo mana yanzu dangane da ita wacce muke daman shirin domin ta.
Bismillahirrahmanirrahim. Yau wato mun zo ga batun cewa tun mun ji duk wannan bayanai da ya zo daga farko har izuwa inda muka isa.
Na'am.
Cewa bayan ko kuma abun koyi ga mutane bayan manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi har kiyama ta tsaya, kamar yadda Allah ya ayyana kayansa, manzo kuma ya isar mana da kamar yadda ubangijinsa ya umarce shi da ya isar mana ɗin, su ne wannan limaman shirya 12 bayansa. To wanda yake in muka duba, in aka cire na farko kamar yadda manzo ce awwaluhum Ali bin Abi Talib, Imam Ali alaihi salam, mijin Sayyida Fatima kenan. To su kuma 11 nan gaba ɗayansu sun kasance ne daga Sayyida Fatima suka zo. To wanda yake kuma manzo yake ce mana duk wanda ya musa ɗayansu ko ya inkarin ɗayansu ne ya yi inkari.
Na'am.
To ashe Sayyida Fatima salamullahi alaiha baya da wannan matsayi, ko kuma me zan ce, baya da wannan gaba ɗaya su 11 nan daga gare ta suka zo. Ta ɓangare guda kuma Imam Sadiq, an samo hadisi daga Imam Sadiq alaihi salam, shi ma yana cewa yake cewa dangane da wato ita Sayyida Fatima, yake cewa mu wato mu Wa'annan imamai kenan da Allah ta'ala ya ayyana abun koyi, Yawwa, yake cewa mu hujjar Allah ne akan bayinsa.
Na'am. Mu wannan kalifofi, na'am.
He yake cewa Sayyida Fadima mahaifiyarmu kuma, ko kuma mu ce uwa gare mu, ita kuma hujja ce gare mu, wato hujjar Allah ce a kanmu.
Na'am.
Mu imamai hujjar Allah ne akan bayinsa, uwarmu kuma Sayyida Fadima salamullahi alaiha hujjar Allah ce a kanmu.
A kanmu.
Wato wannan hadisi me yake so ya nuna mana? Idan muka kula, ko kuma in ce idan muka yi dukka a kai, su imamai Allah ta'ala ya ayyana su cewa su ne tsanin da za a kama a isa gare shi. To su kuma suka ce Sayyida Fadima
Ita ce tsaninsu.
Ta. Sai a wani guri kuma a fili nan ma Imam Mahdi a ajallahu ta'ala farjahu sharif, nan ma an samu hadisi daga gare shi yake cewa a ummi na Fadima salamullahi alaiha abun koyi ce gare ni. To ashe idan muka duba za mu ga kamar yadda muka ce wa'annan imamai 11 daga Sayyida Fadima suka zo, In muka duba maganganunsu ɗin za mu ga cewa suna kiranta ne da uwa kai tsaye.
Na'am.
Wato kamar wani zai ce ha'a, to ai in muka duba kamar yadda aka ce ɗaya bayan ɗaya suka zo, sannan duka 11 ba Sayyida Fadima ta haife su ba, ita dai ta haifi Imam Hassan da Imam Hussein ne, sauran kuma ai 'ya'yan wannan ne, a ce Imam Sajjad ɗan gidan Imam Hussein ne, Imam Baqir ɗan gidan Imam Sajjad ne, Imam Sadiq ɗan gidan Imam Baqir, haka har zuwa Imam Mahadi.
Ta haife su ba. Imam Hassan.
To ya za a ce kuma ai Yawwa.
Sun ce mata uwa.
To in muka duba su imamai ɗin ga abin da suke kiranta da shi.
Na'am.
To in muka duba ashe za mu ga cewa a ita Sayyida Fadima salamullahi alaiha wato cikakkiyar abun koyi ce ga matan duniya baki ɗaya, ba ma mata ba kawai, Yawwa, saboda a imma alaihimussalam wanda yake Allah ta'ala ya ba su wannan nauyi ɗin, sannan ya ayyana su akan wannan aiki mai girma, sannan kuma su ma da suke ba mutane ba ne kamar sauran mutane, Yawwa, suke nuna mana cewa abun koyinsu wanda Allah ta'ala ya kawo musu ko ya sanya musu ta zama abun koyi gare su, ko su kamu da ita saboda ta isar da su zuwa ga Allah ta'ala, ita ce Sayyida Fadima salamullahi alaiha.
Har ga mazan ma. Su ma da ita suke koyi. Na'am. Ma'asumai ne. Na'am. Ita ce. Na'am.
To ina kuma ga mu, ya ku bayi, in ji Bahaushe, wanda yake mu idan za a ce wato sauran mutane in da a haɗa su da mutum yawwa ta ko'ina.
Masu tattare da zunubai sun kewaye mu ta kowane Ta ko'ina.
Ashe kaga Sayyida Fadima salamullahi alaiha abun koyi ce ga mata, kai ba ma mata ba, mu ce hamma da maza ɗin ga a wannan duniya ɗin. Saboda me muke cewa a wannan duniya ɗin? Saboda duniya nan ne gidan aiki.
Na'am.
Ƙiyama Yawwa, nan ne gidan aiki, nan ne gidan bauta, nan ne gidan da za a isa ga wannan hadafin halitta ɗin.
Gidan bauta. Na'am.
Can kuma ƙiyama gida ne da Allah ta'ala Yawwa, ba aiki.
Gidan sakamako. Na'am.
Shi yasa muke cewa abun koyi a wannan duniya ɗin. Ya zo cewa
Amma idan muka duba a bayyane gaba ɗaya abar koyin ce duniya da lahira.
Yawwa, saboda ai a wannan duniya ɗin ne in aka yi, to kuma waccan duniya ɗin shine abin da za a je da shi.
Na'am.
Mene, kamar misali mutum ne zai je tafiya wani gari. Duk abin da ya shirya kama daga kayan da yake buƙata na amfani, na sawa ne, asuwaki ne, wacece, duk abin da yake buƙata ya tattara guzurinsa ya haɗa. Ɓangare guda abin da zai kai tsaraba wane da sauransu duk ya haɗa.
Na'am.
In ya je wannan gari ɗin, akwai wani abu da zai fitar baya da wannan abubuwa da ya tara ya haɗa ya tafi da su?
Tabbas.
Su ɗin ne zai fitar, zai yi amfani da su.
Shi ya saka mutane suke cewa duniya ita kamar makaranta ce.
Aha.
Wato ka gama karatunka ƙarshe akwai ranar jarrabawa.
Yawwa, shine ma malamai suke cewa idan mutum ya bar wannan duniya ɗin, kamar da ake cewa akwai tambayoyi da sauransu, shine suke cewa kamar yadda Idan mutum aka haife shi ya fito daga cikin mahaifiyarsa ya zo aka haife shi a wannan duniya ɗin, duniya tana masa tambayoyi.
Na'am.
Sai dai tambayoyin nata wane iri ne? Mu tun da ba mu sani ba, ba za mu gane ba.
Na'am.
Suka ce amma tana masa tambayoyi, amma tambayoyin wane irin tambayoyi? Irin wanda kamar yanzu mai jarabawa ne, ka zo ka zanna shi ka ce masa tambaya ta kaza, ko a ce tambaya ta farko menene ma'anar kaza, ko kuma menene da wane irin bayani zaka tabbatar da abu kaza gaskiya ne. Ba haka duniya take tambayar jariri ba in ya zo wannan duniya ɗin.
Na'am.
Suka ce duk abin da yake buƙata na rayuwarsa na wannan duniya ɗin in ya zo, kama ido ne, kunne ne, baki ne, duk wani abin da yake buƙata saboda rayuwa mai kyau a wannan duniya ɗin a cikin mahaifiyarsa zai tanado. Idan ya zama a can bai tanado su daidai ba, ko kuma a wani gu ya kuskure, ko kuma a wani gu ya samu naƙaso bai tanado su daidai abin da yake buƙata ba, to in ya zo nan duniya za ta tambaye shi, me ka zo da shi? Ina abu kazanka? Ina waye? To ai tambaya ta irin baki ne haka da za ta tambaye shi? Abin da suke kamar suke cewa tambaya ce takwini, cewa abin da ka tanado ɗin nan, ka tanado abin da za ka rayu da cikin jin daɗi a wannan duniya ɗin ko baka tanado ba, ka yo ƙari a kai ko baka yo ƙari ba.
Lala.
In ka yo ƙari to a nan ba zai ma amfani ba. In kana so ka yi rayuwa mai daɗi ta sa'ada, dole ne a cire maka wannan ƙarin da ka yo. In ba a cire ma ba, za ka iya rayuwa cikin daɗi ba. Shine in ka zo da ƙarin yatsu ko kuma ka zo da ƙarin wata gaɓa ko mene, sai an je an yi aiki an cire. Kuma dole ne ka jure wa wannan wahala.
Na'am. Ko kuma ka zo da wani waje haka a toshe hanci ko kuma baki ko kuma baki ba a tsaga ba.
Yauwa, yauwa, yauwa. To dole ne kuma ka jure wa wannan zafin wahala ɗin da raɗaɗi ɗin da za a yi saboda ka samu rayuwa mai daɗi ɗin a nan.
Na'am.
Shi ne malamai suke cewa to haka yake shi ma mutum in ya bar wannan duniya ɗin ya rasu, ya tafi lahira kenan, ko a ce ya tafi rayuwar barzahu, to shi ne irin tambayoyin da za a ma.
Na'am.
Kamar yadda duniya za ta tambayi jariri, haka a can irin tambayoyin da za a ma.
Na'am.
To me ka shiryo? Wane gutsiri da tsaraba ka tattaro? Shi ne tambayoyin, ba wai tambaya ne da za a zo a ce to menene ma'anar kaza, tabbatar da kaza waye ba. A aikin da ka yi a nan shi ne wannan tambaya ɗin.
Na'am.
Idan ka yi ƙari, menene ka yi ƙari? Wato idan baka bi ba ka ɗebo haƙƙin wancan ka haɗa, ka zalunto wancan, ka yo waye, to a can shi ne dole a cire. Dole kuma ka tahammuli ka jure wa wannan zafi ɗin.
Na'am.
To duk me ya kawo muka tafi ga wannan shine kamar da muke cewa Sayyida Fatima salamullahi alaiha abun koyi ce ga matan duniya. Saboda in aka bar duniya kuma ba zancen abun koyi, yanzu mu kalle ta samfurin aiki mu ce za mu yi aiki.
Na'am.
Saboda a duniya ne ake aiki ɗin, to a duniyan ne za a kalle rayuwarta, a nan ya ta tafi da rayuwarta, a nan rayuwa ya ya kamata a tafi da ita, Sayyida Fatima ya ta kasance a nan yaya ne, to shi ne fa ta zama ɗin abun koyi ga wannan duniya ɗin, wanda yake idan aka yi ƙoƙari aka tafi akan tafarkin yanayin irin aikin da Sayyida ta kasance a kai, wanda yake ita kuma tamkar kamar yadda bayin Allah suke bayyanawa cewa ita zuhur ko kuma tajalli, ko kuma a ce kamar yadda muka ce kamar madubi ne da zai hasko abu, to ita madubi ne da take hasko mana Allah ta'ala, wanda Allah ta'ala ya halicce ta da nau'i na mutum, sannan kuma da irin rayuwa yadda mutum zai rayu.
Na'am.
Saboda me? Saboda ya zama Allah ta'ala ya sanya masa abin da zai kalla ya yi aiki, wato ya tafiyar da rayuwarsa a kai, wanda yake shine ta wannan zai zama ya tafi ga kan wannan ibada ɗin da Allah ta'ala yake buƙata.
Na'am.
To a nan ne fa shine Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta zama mana abun koyi.
Ta zama madubinmu abar haskakawa.
Yawwa, yawwa, da yake ko ta kowane janibi muka duba za mu ɗauki abun koyi gare ta.
Na'am. Na'am. Na'am.
Saboda me? Saboda ita Sayyida Fatima salamullahi alaiha, na farko kamar yadda muka ce Allah ta'ala ya halicce ta a nau'i na mutum, sannan kuma ya halicce ta a nau'in mace.
Na'am.
Wanda yake inda a ce Allah ta'ala bai halicci Sayyida Fatima ba, wato gaba ɗaya abun koyin sai ya kawo su nau'i ne na maza, jinsin su maza ne.
Kamar yadda annabawa suka zo da imamai. To da matan duniya ma za su yi kuka su ce to ai mu Allah ta'ala bai sanya mana abun koyi wanda yake halittarsa irin namu, in ma ɓangaren rauni ko zarfiyarsa ne irin namu, wanda yake shi kuma namiji yana da saɓanin halitta da mu, wasu muna da saɓanin halitta, saboda haka ba zai yiwu a ce a ko'ina mun iya ɗaukansa abun koyi mun iya ɗabbaƙar da aikinmu ba.
Na'am.
Amma fa Allah ta'ala mai hikima sai ya halitto mana ita.
Sai ya saka mana Sayyida Fatima salamullahi alaiha.
Yawwa. A nau'in mace wanda yake ta kowane janibi ta kasance ya a wajen iyayenta wanda yake ta rayu da mahaifi da mahaifiya, ta kasance uwa a wajen tarbiyyar 'ya'yanta, ta kasance mata wanda ta yi rayuwa da mijinta, sannan ta ɓangare mabambanta in muka ce ta kasance malama, ta ko'ina.
Na'am. Na'am. A gurin mijinta. Ta kowane fanni.
Yawwa, mace za ta tana rayuwarta za ta iya hasko madubinta ta samu abun koyi.
Za ta iya koyi kuma da ita Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Yawwa, ta yi aiki da akai.
To malama, kafin mu je tambayar mu ta wannan duka da yake shirin namu ya kawo ƙarshe, ba mu da isasshen lokaci a wannan karan ma dai muna ƙara ba ku haƙuri yadda kuka koro bayani kuma gashi ba mu da isasshen lokaci. Allah subhanahu wa ta'ala ya kai ku gida lafiya, ku sauka lafiya. Muna godiya insha Allah. Masu kallon mu, duka duka shirin namu a nan ya kawo ƙarshen sa, sai kuma wani lokacin idan Allah ya ƙara haɗa mu da ku da malamar tamu Malama Hauwa Suleiman. Ni da na gabatar muku shirin nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.